بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da yau. Bismillah.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, farko lokacin da surorin nan na Makka suka sauka, to ya azama Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'umarsa abinda kusan ya fi ƙarfinsu, shine raya dare gaba ɗaya. Ubangiji na kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da yanayin da ranar farko da ya karɓi wahayi wurin Jibril, ko kuma daga Sayyidina Jibril alaihi salam, ya zo ya samu Sayyidina Khadija, ya ce mata, "Zammiluni, zammiluni." To daga nan sai a yi masa ishtiqaqin suna daga wannan siffa, ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka rufe jikinka kana kwanciya, wato mai lullubi, ya kai mai lullubi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba kullum ne yana lullubi ba ne, ya yi lullubi ranar da wahayi farkon ya sauka gare shi. To ya zo yana mai fargaba, mai tsoro, jiki, zuciya yana kaɗa. To sai ya ce Khadija, "Zammiluni, zammil." Daga nan aka samo masa wannan suna na Muzammil da Muddathir. Ya ayyuhal muzammil, ya kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qumi laila illa qalila, ka raya darare duka. An faralta akan ka raya dare kai da al'umarka duka, tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare. To idan mun ƙaddara daren awa 12 ne, to ka raya awa 12. Qumil laila, ka raya dare duk gaba ɗaya. Illa qalil, sai dai ɗan kaɗan daga cikakken dare ɗin nan. Menene abin da aka rage? Shine nisfahu. To awa 6 kenan, nisfahu, ka raya awa 6. Nisfahu aw unqus minhu qalila, ko kuma ka rage daga wannan kaɗan. Ma'ana wannan kana iya raya dare gaba ɗaya, an sawaƙe maka ka raya, wato cikin hadisi ya zo bayani cewa ka raya dare duka, ko kuma rabinsa, ko kuma biyu cikin ukunsa, ko kuma dai ɗaya cikin ukunsa duka. Ma'ana dai awa 12, ko kuma awa 6, ko kuma awa 4, ko kuma dai duk abin da Allah ya sauwaƙe maka a cikin dare. A taƙaice dai cikin ƙananan surori Wato idan an samu imani abin da ya kai aya 100, to ka raya dare. Saboda haka aka ci gaba da wannan. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa. To, qumil laila illa qalila, nisfahu, rabin dare, kamar awoyin da muka faɗa 6, aw unqus minhu qalila, ko kuma ka rage kaɗan daga cikinsu, aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara akan rabi ɗin nan, wa rattilil qur'ana tartila, amma kuma ka rera Qur'ani a cikinsu, wato ka karanta Qur'ani karatu wato da ƙarfi, sannan kuma ka rera ayoyin kamar yadda ya faɗa cikin wani hadisi, zayyinu alqur'ana bi aswatikum, ku jeranta wato alqur'ani da muryoyinku. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari wata rana yana karatun Qur'ani, manzo Allah ya ji shi, sai ya ce in wannan aka bashi wato alkaita irin na Sayyidina Dawud. Sai ce da safe da aka ga masa, ya ce, "Ya manzo Allah, shi kana saurare ni lokacin da ina karatu?" Ya ce, wallahi da na sani da na gyara maka fiye da haka. Nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi, ko kuma ka ƙara wani abu a kansa. Wa rattilil qur'ana tartila, kuma ka karanta alqur'ani filla filla, ɗaya ɗaya, wato ba da gaggawa ba ne. Aka tambayi sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama take? Ya ce da ja, yana maddi sosai. Bismillahi arrahmani arrahimi, haka dai zuwa ƙarshe, kowace aya yana yin ta irin wannan. To, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, haƙiƙa muna saukar maka a cikin wannan Alƙur'ani wani zance mai nauyin gaske. Wato abin da ake saukar maka cikin Alƙur'ani, ayoyin da suka sauka, to suna da nauyi. Saboda haka ka karanta su da hankali ɗaya ɗaya har zuciya da harshe su zo daidai, mutum hankali kuma ya haɗu a kansu, a fahimci abin da ya sauka ɗin nan daidai yadda ya kamata.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Inna nashi'atal laili, sani wato ibada ko kuma karatun da kana yin ta bayan tashi a cikin dare, tafi daidaituwa ko kuma tafi dacewa, kuma ita ce zance madaidaici. Ma'ana dai ashaddu wat'an da wita'an duk dai wato ita ce tafi dacewa gare ka, sannan kuma ita ce tafi kusan ka fahimci abin da ya zo cikin zance na Alƙur'ani mai girma.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Kana da lokaci mai tsawo na hutu a cikin rana, sabahan tawila, wato kana iya hutawa a rana sosai, amma da daddare daga abin da aka aza maka.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Ka ambaci sunan Ubangijinka, واذكر اسم ربك, ka ambaci sunan Allah, ka fara da sunan Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim, kana ka shiga addu'o'inka da zikirinka da tasbihinka da kake yi. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا, kuma ka yanke kanka gare shi yankuwa. Ma'ana dai inqati ilaihi inqita'an, ma'ana dai ka keɓanta da shi keɓantawa, ma'ana dai ka komar da kanka duk gabaki ɗaya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kar ka saurari wani abu, la duniya, wala lahira, wala mutane, wala aikin ibada, wala sabo, duk dai ka koma ga Allah. Ma'ana dai banda da'a da karatu da lahira, ba abin da zai shiga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai kurum an faɗa ne saboda ya zamana ka keɓanta da Allah ba tare da tunanin wani abu ba. Wannan shi abin da ake nufi. To, ya zo a cikin hadisai abubuwa da dama waɗanda sun kamaci, wato sun shafi wannan abun. Ibnu Abi Mulaika daga Ummu Salama ya ce, annaha su'ilat an qira'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya karatun Annabi take, yaya Annabi yana karatu? Faqalat, kana yuqatti'u qira'atahu ayatan ayatan, wato yana yanke karatunsa aya aya, kowace aya yana karanta. Domin karatun Alƙur'ani, saboda karatun Alƙur'ani, sai ka ga mai shi yana da ya fara sura yana tunanin ƙarshenta, Amma karatun Alƙur'ani tare da sanin zance ne na Allah saboda Allah, wato in ka fara ayan farko kana son ka san ma'anan da yake cikinta, me ake nufi da ita, ta biyu me ake nufi da ita, har a je ƙarshen sura sai a tara abin da ake nufi da ayoyin nan duka. Wato dalle kana karatun Ƙur'ani ka san wannan, ka tuna wato abin da dai me ake nufi da cikin wannan karatu. Ta ce yuqatti'u ayatan ayatan: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wannan maganar Ummu Salama kenan. Sai Imam Ahmad shine ya ruwaito wannan hadisi. Ya zo daga cikin Abdullah bin Amr ibn al-As, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yuqalu li sahibi al-Qur'ani iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya. Wato ranar kiyama za a ce ma mahaddacin Qur'ani, ka karanta kuma ka hau duk gwargwadon karatunka, hauhawanka, kuma ka rera Alƙur'ani kamar yadda kana rera shi a can duniya, wato ɗaya ɗaya, ka yi fusaha a ciki, kama kunta turattil fi dunya. Fa inna manzilataka, sani inda zaka tsaya darajarka a nan a cikin aljanna ɗin nan, inda akhiri ayatin taqra'uha, wato can ƙarshen ayan da za ka karanta nan ne matsayinka. Kai ne aka baka daman ka zaɓi matsayin da kana nema. Ya zo cikin kuma wani hadisi: wa zayyinul Qur'ana bi aswatikum, wato ku gyara Qur'ani da harsunan ku. To gyara Qur'ani da harshe shine ka karanta shi da murya mai daɗi, amma wannan ba laifi ba ne. Laisa minna, a cikin wani hadisi kuma, laisa minna man lam yataghanna bil Qur'ani, ba cikin wanda bai ji daɗin karatun Qur'ani, ya rera muryarsa da ya gyara muryarsa da karatun Qur'ani ba. Haka kuma ya zo a cikin wani hadisi, wato wannan an ba shi alƙaita irin na mutanen Dawud ko kuma irin na Dawud. Ya faɗa ne a kan Sayyidina Aba Musa al-Ash'ari. Faqala Abu Musa: law kuntu a'lamu annaka kunta tasma'u qira'ati, da na san kana jin karatuna a lokacin, la habbartuhu laka tahbiran, da na gyara maka shi gyarawa, na rera shi yadda ya kamata fiye da yadda ka ji ɗin nan. Haka yana cewa. Ya zo cikin hadisi kuma da Abdullahi bin Amr ibn al-As ya ce: sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa qultu: ya Rasulallah, hal tuhissu bil wahyi? Ya manzon Allah, lokacin da wahayi yana sauka gare ka, shin kana ji wahayi ɗin nan? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: asma'u salasila, ina jin kamar wato kana kaɗa ƙarafe ne, kamar kaɗa sarƙa akan juna, yanda kake jin sarƙa idan an ja shi akan ɗan uwansa ɗin nan. Thumma askutu inda zalika, in na ji wannan sai in shiru. Fama min marratin yuha ilayya illa dhanantu anna nafsi tuqbad. Wato Imam Ahmad shine rawaito wannan hadisi. Yace ba lokacin da aka yi min wahayi sai in zaci cewa a wannan karo dai zan mutu saboda tsananin shi. A cikin Bukhari kuma ya zo daga Abdullah bin Yusuf, almajirin Imam Malik ibn Anas. Malik ibn Anas ya karɓo daga Hisham bin Urwa, an Urwa an abihi, daga wurinsa an Aisha radiyallahu anha. Al-Haris ibn Hisham ya tambayi Aisha ko kuma ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ya ce masa: kaifa yatika alwahyu? Ya wahayin yakan zo maka ya Rasulullah? Fa qala: ahyanan yatini mithla salsalati aljarasi. Wata rana zai zo min kamar dai kaɗa wato sarƙa akan juna, kamar dai ka buga shi akan ƙarfe ko kan dutse misali. Wa huwa ashadduhu alayya, wannan yafi tsanani gare ni. Fa yafsimu anni, idan is kuma ƙarshe ya yanke da gare ni, wa qad wa'aitu anhu ma qal, sai in gane abin da aka gaya mini, wato zai bar ni, bayan ya bar ni kaina na gane duk abin da aka faɗa. Wa ahyanan yatamassalu li al-malaku rajulan, wani lokaci ko mala'ikan ya zo min mutum ne, mu yi zance da shi. Fa yukallimuni fa a'i ma yaqulu, ce mini Ubangijinka yana ce maka kaza kaza, ka ce kaza kaza, sai in gane abin da ya faɗa kuma in haddace, in yi amfani da shi. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce, in kana la yuha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ana yin wahayi, ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, Wa huwa ala rahilati, yana kan dabbarsa. Dolenta dabban nan ta ajiye wuyanta, ƙasan wuyanta na a ƙasa saboda nauyi, sai ta kwanta da Annabi sallallahu, ba za ta tashi ba sai idan an gama wannan wahayi. Ciki haka akwai wani sahabi da cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci manzo Allah kafan shi yana kan kafarsa, wato wirk nashi akan wirk nashi, ya suna hira. Ai da wahayi ya sauka, ya ce ya ji tsoron kafansa ta tsage ko kuma ta yanke saboda nauyin abin da yake fuskantar Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin. Ya zo a cikin hadisin Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ya ruwaito ne daga Sa'ad ibn Hisham. Sa'ad ibn Hisham a nan shine Sa'ad bin Hisham bin Amir. Shi da ya ji labari na mutanen da suka gabata, abokan Sayyidina Isa da sauran annabawa, sai ya ce kai, ya kira matan shi ya ce na sake ki. Shi yana Makka. Sai ya je Madina, ya ce ya aika kuma gidansu a sayar mishi gidan shi, zai sayi makamai ya yi sadaka da su, shi mai riƙe wasu, ya yi jihadi har ya je ya mutu, ba ruwansa da mata da wani abun wato daɗin duniya. To sai ya je sadu da wasu daga cikin mutanensu Ƙuraishawa waɗanda sun iske Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce masa ai gabaninka mutum shida cikin sahaban Annabi sun shawara akan za su yanka gaɓaɓunsu gabansu, sannan kuma za su bar duniya, za su saki mata, ba za su kusance su ba, ba za su yi bacci ba, kaza kaza. Suka zo suka ga Annabi bai ba su izini, ya ce musu ba za ku bi ni ba, ni ban isa limami ne gare ku ba? Suka ce aya manzo Allah, kai ne limami. Ya ce to kar ku yi haka, ni fa ina ci, ina sha, ina saduwa da iyali, ina yin bacci, ina tashi daga bacci, kuma ku bi ni akan wannan. Da aka gaya masa wannan, ya ce to alhamdulillah, in haka ne ku shaide ni, na mai da matana, wato na komar da ita ga aure na, tunda shi kama dama raji'iyun ne ba ba'in ba ne. Ya ce to na dawo da ita. Saboda haka wato sai ya ce to yana so ya san menene abin da Annabi yana yi na nafila, farkon abin da yana yi. Sai aka ce masa to ai ya kamata wannan ka je wurin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ka tambaye shi. Abdullahi ibn Abbas a lokacin akwai ɗan abu kaɗan da yake shiga tsakanin mutane da mutane. Ka san sharifai ko kuma gidan Annabi suna jin a ransu, suna jin ba yi musu yadda sai ya kamata ba, sun ɗauka kamar dai an zalunce su kaɗan. To shi ne ya ce mata da zan shiga wurin Aisha zan je in tambaye ta ga wannan abu, amma wanda zafi mutumin da ya fi ka tambaye shi game da nafilfilin Annabi da aikin shi na dare, ita Aisha ne, ka je ka tambaye ta. Sai je gunta. To kafin ya je gunta ɗin nan, ya je gun wani Hakim bin Aflah, ya ce masa da Allah sai mu je wurin Aisha. Ya ce a'a, ni ai ba zan shiga wurinta ba, don na ce mata kar ta shiga, kar ta sa bakinta cikin rigiman da take tsakanin wato Bani Umayya da kuma sauran wato da Ali. Ta ƙi bin magana na, to ba na son nuna fuska na gare ta, kar na shiga wani a cikin abin da bai ya fi ƙarfi na. Na ce mata kar ta shiga, ita dai ta ƙi ta shiga. Ni kuma kaga in na je ko ta tuna wannan, ni kuma abin sai ya mimi wuya. Allah ka ya ce a'a, don Allah don Annabi, ina roƙonka da sunan Allah da kuma tunanin abotanka da Annabi, ka kai ni wurinta. Sai suka je suka shiga. Da zarar sun shiga, Sayyidina Aisha ta gan shi ma ta san shi, ta ce Hakim kai ne? Ya ce waye wannan wanda yana tare da ki, tare da kai? Sai shi ita ta tambaye shi. Ya ce mata, ya ce masa Sa'ad bin Hisham. Sai ta ce wane ne Hisham? Ya ce mata Hisham bin Amir. Ta ce ai na san shi, mutumin kirki, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta masa. Sai ya ce mata ya ummul muminin, anbini an khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ki bani labarin halin Annabi, ya ɗabi'arsa take. Sai ta ce masa alasta taqra alquran, ba kana karatun Qur'ani ba? Yace ƙwarai kuwa ina karatun Qur'ani, mahaddaci ne. Ta ce masa to ai khuluq inna fa inna khuluqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana alquran. In kana so ka ga Annabi a mutum Wanda yana zaune ko yana tafe, to ka karanta Ƙur'ani yanda Alƙur'ani yake, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Komai nasa ya daidaita bisa abin da Allah ya umarce shi da shi, ba ƙari ba ragi. Sai na so in tashi, sai na tuna na ce to wannan gashi ba shi abin da ya kawo ni ba. Na zo don in tambayi wato batun raya dare, to bari in tambaye ta. Fahamamtu an aquma summa badali qiyamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tuna raya dare na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Ummal mu'minin, anbi'ini an qiyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ki bayyana min yadda Annabi yana raya dare. Sai ta ce masa, alasta taqra hadhihi sura ya ayyuhal muzammil? Ba ka karanta wannan sura ya ayyuhal muzammilu ne? Qultu bala, da ce mata i, na karanta ta. Fa qala fa inna Allah iftarada qiyam al-layli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato Allah ya faralta raya dare a cikin wannan sura akan Annabi a farko. Wato tana so ta bashi labari, ba ana nufin suran ta sauka a Madina ba ne, a'a, wannan sura Makkiya ne. Amma a nan ana an ka domin farko farko ne, lokacin ma wahayi ya fara sauka ne. Saboda haka ta kawo ne don ta nuna masa tarihin raya dare na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fi qiyam al-layli fi awwali hadhihi sura, فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه حولا حتى انتفخت أقدامه. Sun raya dare da ayan nan ta sauka, kowa da kowa yana raya dare tun farkon dare har ƙarshen shi, har kafafunsu sun kumbura, har sun tsatsage saboda wahalansu a wajen raya daren. Wa amsaka Allahu khatimataha fi samai 12 shahra. Ƙarshen inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min allazina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Can za ta zo. Wannan ƙarshen aya ya zauna wata 12 bai sauka ba. An bar su da wannan abin da yake tsakani, ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna laka fi an-nahari sabhan tawila. To bismillah. To wannan ya tambaye ta haka. To sai yana so ya tashi, sai ya tuna witiri, sai ya zauna kuma ya ce, Ummul mu'minin, ina so, na manta da ina son tambaye ka witirin manzo Allah ya yake. Ta ce masa kana, ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato duk lokacin da ya kasance manzo Allah sallallahu muna shirya masa shimfiɗansa da yake sallah da siwakinsa da ruwan alwalansa, kullum muna shirya mishi kafin ya kwanta. To idan ya kwanta can lokaci sai ya tashi ya yi alwala, ya yi siwakinsa, ya yi siwakinsa, ya yi alwala, ya zo shimfiɗansa ya yi sallah. Da a ɗaki yana yi. Ƙarshe wato tana ba shi labari na ƙarshe fa, don ita ma bata san wato rayuwar Annabi na filla filla ɗin na dare sai a Madina, tunda a Madina ne aka kawo ta. To ta ce masa sai da abun ya yawaita sai ina shimfiɗa masa abun sallah a cikin masallaci, da yake gidan dama ƙofarsa shiga masallaci ne, a haɗe ne da masallaci, kamar yadda kun ganci kuna ziyarar Madina kuna gani yadda makwanciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gidan Aisha a haɗe da masallaci. Yayi nafila. Sahabai suka ji labari da aka shimfiɗa cikin masallaci. Tana nufin lokacin wannan magana fa farko da ƙarshe ta haɗa. Sahabai suka ji labari Annabi yana raya dare cikin masallaci. A kowa yana ce ba za a bar ni baya ba. Aka zo aka cika masallaci. Ana yi wata rana manzo Allah ya fita, fuskansa a ɗaure yana fushi, tsoron kada a faralta wannan fa akan al'umma. Idan an faralta shi, idan an faralta za a iya ne? Ba za a iya ba, saboda shi Annabi nabiyur rahma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka sai wato ya ce musu kowa ya yi sallah a gidansa bayan farilla, ba sallan da za ka yi ta a wani wuri fiye da wanda za ka yi ta a ɗakinka ko kuma a gidanka. Ta ce wannan ita ce al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya gama alwala sai ya yi sallah, yana sallah wato raka'o'i takwas. To bayan haka, bayan takwas ɗin ya zauna kuma ya yi kawo raka'a biyu, sai kuma ya kawo raka'a ɗaya, Ya zama raka'a 10. Ko da shike a wasu riwayoyi an jinkirta, an kawo raka'a ɗayan shine farko, shine na tara, 10, 12, raka'a biyu. To amma wannan kuskure ne na masu riwaya. Bisa gaskiya dai ta ce ya yi raka'a takwas, bayan takwas ya yi biyu, bayan biyu ya yi raka'a wato ɗaya, ya zama 11. A lokacin zai yi sallama in ya yi 11 ɗin nan. Tana cewa har ma muna jin sallamarsa. Ɗana, tana ce masa, falamma asanna da wa akhadha lahma, da shekarun su ji sun yawa, jiki kuma ya yi nauyi, saboda ka san yadda idan mutum ya tsufa da wuri zai yi ƙiba. Autara bi sab'in, zai yi raka'a huɗu, ya kawo biyu, ya yi witiri ɗaya, sun zama bakwai. Haka yana yi. Wani lokaci kuma ya yi bakwai, sannan kuma, wato ya yi shida, sannan kuma ya yi raka'a biyu yana zaune, sai ya tashi kuma ya yi raka'a biyu, wato yana tsaye, ya sallama ya ɗaya, ya su duka su ma dai 11. Ma'ana dai zai yi shida yana tsaye, sai ya huta, ya raka'a biyu yana zaune, sannan ya tashi ya shafi'i da witirinsa. To tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wato wani lokaci manzo yana sallah raka'a kaɗan ba su kai wannan ba. Kuma tana cewa, wa kana Rasulullah idza salla salatan ahabba an yudawimaha, ya fi so ya dawwama a kanta. A ƙarshe dai ta nuna manzo Allah wani lokaci yana raka'a 11 wanda an sani, wanda muna ce masa qiyamul laili ɗin nan da yana yin sa. Wani lokaci yayi bakwai, wani lokaci an ce yayi tara, wani lokaci kuma yayi raka'a biyu, duk yayi. Yayi raka'a biyu, yayi witiri, ko yayi raka'a fudu, yayi witiri, shida yayi witiri, bakwai yayi witiri, shida yayi witiri, takwas yayi witiri, ko kuma yayi 10 yayi witirinsa. To duk yana yi, amma da ƙarshe ƙarshen rayuwan shi to ya rage waɗannan duka. Kana iza shaghalahu an qiyamil laili naumun aw waja'un aw maradun, idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, bacci ko ciwo ko kuma dai ciwo na jinya ya same shi, salla minan nahari 12 raka'a, sai yi sallah, wato sallah 12 a rana, ba su da witiri, tunda witiri a cikin dare ne, babu shi da rana. To yana cewa wala a'lamu, ita Aisha tana ban sani ba, Nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam qara alqur'ana kullahu fi layla, ban san dai a rayuwata tare da shi shekaru 10 muna tare da shi, ban gan shi ya karanta alqur'ani duka a cikin dare ɗaya ba. Wala qama laylatan, ban gan shi ya raya dare tun daga faɗuwar rana har ketowar alfijir, to wannan ma ban gan shi ya yi shi ba. Wala sama shahran kamilan, ban gan shi cikin nafilfili ya yi nafilan azumin wata guda kamili ban da Ramadana, sai dai watan Ramadan shi kaɗai. Fa ataitu Ibn Abbas fa haddathtuhu bi hadisiha. Sai yake shi Hakim Sa'ad bin Hisham yake na tashi na zo wurin Abdullahi ibn Abbas na gaya masa abin da ta gaya mini duka. Ya ce masa sadaqat, duk abin da ta gaya maka ɗin nan gaskiya ne, amma da yake hadisi ne, law kuntu, ama law kuntu adkhulu alaiha, da na kasance ina iya shiga wurinta ba, saboda ɗan saɓanin da ya shiga tsakaninmu na tsaya don kar na je na ɓata mata rai. La ataituha, wallahi da na je gunta, hatta tushafihani mushafahatan, har na zama wannan abun ban ruwaito shi gare ka ba, zan ruwaito shi, na ruwaito shi daga bakinta. To amma duk da haka abin da kai gaya mini ma ya isa. Wannan hadisi Imam Ahmad shine ya ruwaito shi.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Wayannan duk abubuwan nan da aka bayyana suna nuna mana manzo Allah yana mana tausayi. In kana ibada, ka yi fa daidai gwargwadon abin da za ka iya, kar ka yi abin da ya fi ƙarfinka. Ko ba haka ba? Kamar yadda ya zo cikin hadisi, ayyuhan nas, ukfulu min al-a'mali ma tutiquna fa inna Allah La yamallu hatta tamallu. Allah baya gajiya wajen, baya gaji da ba da lada, sai in kun gaji da aikata aiki na alheri. Saboda haka ku yi abun daidai. Wa khairul amali ma dima alaihi, shine aikin da an dawwama a kanta. Ubangiji na shi, Allah shine Ubangiji, Rabbul Mashriq wal Maghrib, shine Ubangijin gabas da yamma.
لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Babu abun bautawa da gaskiya ban da shi. La ilaha illa huwa fattakhidhu, ka riƙe shi majibincin lamari, wato ka komar da lamarin ka duk gare shi, kar ka dogara akan wani abu daban.
واصبر على ما يقولون.
Wasbir ala ma yaqulun, ka yi haƙuri akan abin da kake ji daga kafiran Makka, abin da suke faɗa a kanka na mahaukaci ko mai masihirci ko kuma boka ko kuma madamfari. To wa'annan duk dai kar ka ɗauke su wani abu, ka rabu da su.
واهجرهم هجرا جميلا.
Ka rabu da su rabuwa mai kyau. Wani lokaci mutum ya yi maka sharri da shashanci, ka rabu da shi rabuwa ba mai kyau ba ne, ma'ana ka mai da martani. Amma nan ya ce wahjurhum, ka bar su, ka rabu da su, kar ka mai da martani. Shi ne hajran jamila ɗin nan, wato ka bar su inda don wanda zai maye gurbin abin da za ka yi musu Allah ne. Allah ya san su, kuma duk abin da suka faɗa maka Allah zai magani shi. Shi ne ma'ana wanda zai yi maka difa'i. Ba wanda zai yi defending ɗinka sai Allah, shine zai kuɓutar da kai daga sharrin su.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Wazarni wal mukazzibin, da waɗannan waɗanda suka ƙaryata ka, suka ƙaryata Qur'ani. Ulin ni'mati, ma abota wadata, masu ni'imomi, masu wato arzikin duniya. Wa mahilhum qalila, ka jinkirta su kaɗan, abin da ba su zata ba, ba su sani ba zai same su. Ba a daɗe ba kuma an yaƙin Badar, kuma dukan sun mutu a cikin yaƙin Badar.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Inna ladaina, haƙiƙa a gare mu abin da za mu yi, wato za mu rama da shi, ko kuma za mu hukunta su da shi a dunmu, akwai shi ankalan, anko iri-iri na wuta suna nan ana suna jiran su, za a ɗaɗɗaure su da su. Sa'an nan kuma akwai wutan jahim, wato jahannam mai tsananin furawa kuma mai tsananin zafi, za a jefa su a ciki.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Kuma ga suna da abinci wanda zai tsaya a makogoro, zai tsaya a cikin wuya, ba zai wuce ba. Sannan kuma an tanadar musu da azaba mai tsanani. Wato wannan azaba wanda zai tsaya a wuya saboda zafin shi, saboda ƙaya-ƙaya da suke jikin shi, da irin wannan abinci shine ta'am zaqqum, wato shine abincin zaqqum.
إن شجرة الزقوم.
Inna shajarata zaqqum ta'amu lati
كالمهل تغلي
kalmuhli taghli fil butun. Wato ita shajaratu zaqqum da aka faɗa a nan, itaciya ce tana da ƙaya, ƙaya kuma mai tsananin gaske. In ya taɓa mutum sai ya riƙe, kuma ɗan uwan shi ya riƙe shi, ya zo ya taɓa shi kuma sai ya taɓa. Ta yi kama da abin da muke ce masa hasak ko kuma haskanit. Haskani shine karangiya. Ta wannan Hausawa sai sun mana taimako, haka ne ko?
Karangiya.
A?
Karangiya.
Karangiya, yawwa. To madalla. To ita wancan itace, amma irin wannan ne. Wato idan mutum, yadda dai Ubangiji ya faɗa can, inna shajarata zaqqumi ta'amul asim. Wato mai laifi kafiri, mai tara laifuffuka, abincin shi shine shajaratu zaqqum ɗin. Kalmuhli, kamar dai wato durdi, dirdi, wato durdi ƙasan mai in an tafasar, an tafasar abin da yake ƙarƙashin sa ɗin nan mai dauda dauda da abin nan shine, wato tana irin haka. Amma in ya sha shi kafirin ya sha ko ya haɗe, ba zai wuce ba, yana tsaya akan wuya. Taghli fil butun, tana ta wato tafasar da abin nan ciki na mutum. Ka ghalil hamim, kamar da yadda ruwa mai tsananin zafi yana tafasar da ciki.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Wato inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za ghussatin wa azaban aliman, yaushe zai same su? Yawma tarjufu al-ardu, ranar da ƙasa za ta yi girgiza.
Na tashin kiyama. Wal jibalu, tsuwatsu za su girgiza su narke su zama wato tarin abin nan turbaya. Wato wa kanatil jibalu kathiban mahila, duwatsu duka za su narke su zama wato tarin turbaya ne, abun tsoro, kuma in an taba su, in an zuba wani a kansu, sai dai zuba a ƙasa saboda sun zama kamar wato ruwa.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Mu mun aiko muku ku duka, amma a keɓance waɗanda ake magana da su mutanen Makka waɗanda sun kafirta. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, mun aiko muku da manzo, ba wai ya tilasta muku ba ne, a'a, ya zama shaida akan abin da wato kuka gaya masa da ya ce muku ga saƙon Allah, amsan da kuka bayar din shine shaida, zai zo ya tabbatar. In kun faɗi daidai, yake ya sun yi daidai, in ba ku yi daidai kuma zai faɗi abin da kuka yi. Shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aiko da manzo wurin Fir'auna, shine Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
To Fir'auna sai ya ƙi bi Musa alaihi salam da ɗan uwansa, sai muka kama shi kamawa mai ƙarfi, wanda dai ya tabbatar masa shi dai abun halitta ne, ba shi da ƙarfi, ba shi da komai. To kaga bayan abun ya zo ya kama wuyansa, sai ya ce na yi imani da babu Ubangiji na gaskiya sai wanda Isra'ilawa suka yi imani da shi, kuma ni na kasance na daga cikin musulmai. Amma Jibril salam yana kusa da shi, ya riƙi wuyansa. To ko bai riƙi wuyansa ba, Allah masanin gaibi ne, ba abin da zai gagare shi. Wasu suna ce ya kama wuyansa ya hana shi ya kammala. Ai duk abubuwa ba wai sun Allah babu wani abu wajibi a kansa. Ko ka yi ibada yake zai saka wuta, ai kai halittansa ne, me za ka ce? To ba wani abu da zai zama dole kan Allah. Saboda haka Fir'auna ya mutu akan kafirci kamar yadda dai Alkur'ani ya tabbatar.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Fa kaifa tattaqun, ta yaya za ku kuɓuta in kafartum, idan kun mutu, ta yaya za ku kuɓutar da kawunan ku daga sharri da azaba na ranar da zai sanya yara jarirai tsofaffi? Wato yaro jariri a haife shi saboda tsananin ranar ya tsufa saboda wahalanta. Ya za ku kuɓuta a wancan ranar?
السماء منفطر به.
As-sama'u munfatir, sama tana tsagewa saboda tsananin wancan ranar.
كان وعده مفعولا.
Kuma wa'adin shi na Allah ɗin duka daidai, wato abun aikatawa ne, duk abin da ya faɗa wato zai daidai, wato babu canji.
إن هذه تذكرة.
Wato kafin mu shiga wancan, sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce qara'a yawman yaj'alu lilana shiba, ya karanta wannan ayi manzo Allah, qala zalika yawmul qiyamati wa zalika yawmun yaqulu Allah li Adam qum fab'ath min dhurriyyatika ba'than ila an-nari, wato ka cire rabon wuta daga cikin zuri'arka. Wannan abun zai yawman yaj'alu wildana shi ba shine ranar da Allah zai ce wa Adam alaihi salam tashi ka cire rabon wuta daga cikin zuri'arka. Sai Adam ya tashi, a kawo mutum 1000, ya duba wannan dan wuta ne, wannan dan wuta ne, wannan dan, har ya samu ɗaya ne tak cikin dubun. Ce Ubangiji ban samu sai wannan. Ya ce to shikenan, wayannan su je wuta, wannan kuma ka sa shi aljanna. A'a, abun ya sa Adam ya firgita. Fashtadda dalika alal musulmi. Da annabi ya ba da wannan kissa, ko ya koma gidan shi a cikin fushi. To wannan ni ina cikin ina cikin 999 ɗin ne, koko ina cikin wato ni ne ɗaya? To zai yiwu kuwa mutum duba tara sun yin zama, ni ne zama zaɓaɓɓe a cikin kai wannan? To haka ko hankali shi ya tashi.
Wa Arafa zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya gane wannan cikin fuskokinsu. Kowa zai zo masallaci ba ƙarfi, hankali a kaɗe, gashi fushi a fusace kenan, kuma kowa dai hankalin shi ya tashi. Sun maƙala hina absara zalika fi wujuhi, da ya ga wannan abun a fuskokinsu, ya ce musu: inna bani adama kathirun. ‘Yan adam ɗin da kuna zato ba ku ne kurum ‘yan adam ba ne, ‘yan adam ɗin suna da yawa. Wa inna Yajuja wa Majuja min waladi Adam, Yajuju wa Majuj su kansu ma ‘ya'yan adam ɗin ne, su kuma sun ninninki halittan duniyan nan so miliyoyi kai biliyoyi da yawa, ko kuma wa trillions da yawa. Saboda kar ku damu, wato Allah zai biya waɗannan adadi daga waɗancan ne, da ya ga wannan abin a cikin zukatansu. Wa innahu la yamutu minhum rajulun hatta yantashira li sulbihi alfa rajul. Su Yajuju wa Majuj ɗayan su ba mutuwa sai ba mutu sai in ya ga daga cikin zuri'arsa mutum 1000. To su waɗannan a tsawon duniya, ai abin da suke haifa ɗin, an ce dukansu kuma kafirai ne, ko su ne kaɗai an lissafa su gaban Adam, ai zai sa shi firgita, kuma ku firgita, amma ba zai shafe ku ba. Har wa yau dai a cikin wannan kissa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kuma ku gane Allah Ubangiji na roƙe shi ya sanya ku al'ummata ku zama wato ushirin mutane, ushirin muminai. Kuma na nemi ƙari, kun zama rabi, wato kun zama rabi, har da ya kai wato kun zama wato kamar yawanku ya fi yawan dukkan halitta ma. Duk 'yan aljanna ne, kar ku damu. Akwai 70,000 daga cikinku, 70,000 za su ga aljanna. Waɗannan banda waɗancan 'yan aljanna, su 70,000 ɗin da na faɗa, ya ce musu wayannan dukkansu za su shiga aljanna ba tambaya, ba wani abu. Su ce manzo Allah, ba za a tambaye su ba, za ba hisabi, ba hisabi. Wato kurum sai a ce a ya ce kuma za a ƙara musu wasu 70,000 irin su ta ya ninnaka. Har dai sai na Umar ya yi dariya, ya ce alhamdulillah. Ya ce to in haka ne alhamdulillah, kamar lokacin da annabi ya ba da bayanin wani sahabi za a sa shi aljanna, ya ce har Allah ya yi masa dariya, wato ya yi masa murmushi. Ya ce kai sauran fa suka ce alhamdulillah, ai ba za mu rasa alheri daga Ubangiji mai yin dariya, domin don in fuska daure kam ina za mu kai. To wayannan hadisai ne na mutashabihat waɗanda suna buƙatar a fassara su da tafsiri irin na Ahlus sunna wal jama'a. To Allah dai ya taimake mu. Wasama'u munfatirun bi, sama tana, wato tana tsatsagewa saboda tsananin wancan ranar. Kana wa'duhu maf'ula, kuma duk alkawarin da Allah ya ɗauma bayinsa abu ne wanda yake ana cikawa, babu wani abu da ba zai cika ba. Inna hazihi.
إن هذه تذكرة.
Wannan abubuwan da suka zo daga cikin farkon ya ayyuhal muzammilu qumi laila illa qalila, kun san waɗannan da aka zo dukkan su i'tiradi tsakanin farkon sura da ƙarshen ta. Waɗannan abun da aka kawo waɗannan don an yi su don wa'azi ne, ba wani abu ba. Maganar za ta zo a cikin na gaba.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wannan wa'azi da aka yi mana cikin waɗannan ayoyi, mutumin da yana son wato ya samu, wato ya bi tafarkin Allah, to a cikinsu zai samu wa'azin nan, wa'azukan nan zai samu hanyar da za ta kai shi ga yardar Allah. Inna hazi tazkira, faman sha'a, wanda ya so ya yarda daga cikin ku, ittakhadha ila rabbihi sabila, sai zaɓi hanyar da za ta kai shi ga ubangijinsa cikin wa'azuzzukan da aka yi a nan. Inna rabbaka.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار.
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli. Allah Ubangijinka ya san kai kana tashi cikin dare, kana raya dare kullum da abin da wato ƙasa da biyu cikin dare, ma'ana awa 8. Wato kana tashi ka raya dare da abin da ya gaza awa 8 kaɗan.
Adna min sulusayil laili wa nisfihi, ko kuma ƙasa da awa 6, shine rabin shi, wa sulusihi, ko kuma ƙasa da sulusinsa, shine awa 4, ko awa 4, 6 ko 8.
وطائفة من الذين معك.
Da wasu daga cikin sahabanka waɗanda suna tare da kai, waɗanda suna koyi da kai kowane dare, suna so su bi ka akan abin da kana yi, suna sallah tare da kai.
والله يقدر الليل والنهار.
Allah Ubangiji shi ne maɗaukakin sarki mai ƙaddara tsawon dare ko kuma gajartansa, shi ne ƙaddara darare da raneku da darare duka ya ƙaddara su, shi ne ya rattaba tsawonsu da gajartansu.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم.
Kuma shi ne mahaliccinku, ya halicce ku, ya san ƙarfinku, ya san abin da za ku kuna iyawa da abin da kuma zai muku ya shi fa'alima allan tuhsuhu. Saboda haka me ya faru? Fataba alaikum, ya yi muku tuba. Wannan wajibci na nafilfilin nan Allah ɗebe muku, ya ce babu su. Ba wajibi ba ne, ya zama nafila ne.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Karanta abin da Allah ya sauwaƙe muku daga cikin Ƙur'ani. Ku karanta abin da Allah ya sauwaƙe muku shi daga cikin Ƙur'ani, wato kamar Fatiha misali. Imam Abu Hanifa da abokansa sun ce ai nan faqra'u ma tayassara min alquran ya nuna ashe ba sai lalle an karanta Fatiha cikin sallah ba ne, in an yi karanta kowane ayoyi na Qur'ani sun wadatar. To a nan hadisai kuma waɗanda sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi daban suna nuna a'a, dole. Abu Hurairah na ce wato kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitabi fa hiya khidaj. Duk sallan da ba a karanta Fatiha cikin ta ba ai khidaj, wato ghairu tamam, ba cikakkiya ba ne, dole sai an karanta ta. Shine wani daga cikin wato mawali na Qurayshawa ya tambaye shi, ya Aba Hurairata, inni akunu ahyana wara al-imam, wani lokaci ina bayan liman sai na karanta Fatiha. Ce iqra biha fi nafsika ya Farisi, ka karanta da ita wato a ranka.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله.
Allah ya san haƙiƙaninku ko al'umma duk gaba ki da, kar ku damu da abin da aka faɗa. Allah ya sawwaƙe muku wannan wajibci na raya darare ɗin nan da raka'o'i masu yawa ɗin nan. Alima an sayakunu minkum marda, don ya san akwai wasu marasa lafiya cikin ku. Wa akharuna yadribuna fil ard, wasunku kuma suna ta zirga zirga a ƙasa suna neman abincinsu, fatake da makamantansu. Yabtaguna min fadl, suna neman falalar Allah. Wa akharuna yuqatiluna fi, wasu kuma suna yaƙi fi sabilillahi, suna jihadi. Faqra'u ma tayassara, ku yi karatu daga, wato ku yi karatu daga Alqur'ani abin da Allah ya sauwaƙe muku cikin sallah na dare. Faqra'u a nan yana nufin sallu, ku yi sallah na nafila abin da Allah ya sauwaƙe muku, ma tayassara min. Wa aqimu salata wa atu zakka, kuma ku tsayi da sallah kuma ku fidda zakka, ma'ana ku cika sauran rukunan imani ɗin nan, tsayi da sallah na farilla da kuma zakka ta farilla.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Ko kuma ku yi sadaka fi sabilillahi bisa abin da Allah Ubangiji zai karɓe shi kuma ya saka muku a kansa.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar wa Allah, kuka gabatar saboda Allah na aikin alheri, tajiduhu inda Allah, za ku samu wannan abin da kun gabatar a wurin Allah, huwa khairan, shi yafi abin da kuka yi alheri, ya fi shi alheri, wa a'zama ajra, kuma ya fi shi lada. Duk alheri da kuka yi ɗin nan, kasancewar alheri ɗin nan kuma za a saka muku da irinsa, sannan kuma Allah ya biya ku lada akan tunda hasana ɗaya da 10, 10 kuma kowane ɗaya da 10, 70 kenan, 70 kuma a ninninka dukansu da 10, ga sun 700 har zuwa da inda ba wanda zai san adadinsu sai Allah. To saboda haka Wato abin da kuka yi na alheri za ku samu alheri ɗinsa, sannan kuma za ku samu sakamako a kansa. Allah Ubangiji zai saka muku da abin da ya fi shi alheri, ya fi shi kuma yawan lada. Wastaghfirullah, amma kullum fa kada ku manta, ko kuna cikin ibada, ku nemi gafara a wurin Allah. Ɗan adam baya rabuwa da waswasi, wani abu ya shiga ko kuma tunanin mutane ko kuma yarda da kai. To duk wannan bai kamata ku ci gaba da ku nemi gafara a wurin Allah cikin duk ibadan alherin da kuna yi, ku fara da gafara, ku cika kuma da gafara. Inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shine mai yawan gafara, mai jin kai ga bayinsa waɗanda ya umurce su da bin wato tafarki sun bi. Allah ya taimake mu, Allah ya sanya mu daga cikinsu.
Wannan ɗan uwa ya aiko yana tambayan hukuncin lokacin da ake wazifa ko zikirin juma'a mutum ya yi magana, alhali shi mai magana shi ne ma ya buɗe wazifan ko zikirin. Wannan menene hukuncin wazifarsa ko menene hukuncin wanda suka bi shi tare da shi a wurin wazifa?
Ya yi kalma ɗaya.
Ya yi magana. Ya yi magana.
Eh, ya yi magana. To magana ɗin in ba shi da yawa ba zai ɓata wazifa ba, in da ya magana akan gyara ita wazifan, ko kuma kamar yadda da mutumin da waɗanda suka nabbahar da annabi da ya sallama kan raka biyu sallah zahar ko la'asar, sai suka ce masa, ya manzo Allah, qasurati salatu am nasita? Kaga a cikin sallah ya ce musu, a kullu zalika lam yakun, ba ɗaya wannan ce. Suka ce bal ba'd zalika qad kana. Anan Zul Yadaini ya ce manzo Allah sa ɗaya da ya auku cikin waɗannan, ko mantuwa ko kuma dai wahayi ya sauka. To sannan ya bayyana masa, sai ya tashi ya kawo raka guda biyu, kuma ya yi annan ba da salam ko qabla salam. To wannan ba kalma ɗaya ɗin ba za ta ɓata abun nan ba, musamman ma idan shi wanda yana yi shine muƙaddamin abun, shine shugaban da'ira ɗin. Amma sharaɗi maganan ya shafi aikin wazifa, aikin addini, ba wai hira ba ne. In ya yi hira to an hana, kamar yana wazifa ya sha shayi ko ya ci goro, ya ci minti, to wannan to shi kenan wazifansa dai ta lalace. Sauran kuma wazifansu tana nan.
Na'am. Masha Allah. Wannan yana cewa ko mai sallah mazaunin gida da ya bi matafiyi zai cika raka'a guda biyu da shi matafiyi ya sallama, zai fara da sura da Fatiha da sura zai koko da zai karanta Fatiha kitab kawai ya yi sallama? Shi mazaunin gida da zai cika.
Wato mazaunin gida ya bi matafiyi. To idan an gama sai ya tashi ya karanta sura da Fatiha, Fatiha da sura, Fatiha da sura biyu duka, sai ya cika sallama.
Masha Allah. To wannan yana cewa ko mace da ta yi sallah alhali kafafuwanta, tafin kafanta a buɗe, sallanta ya karɓu?
Ta yi abu mai karhanci. Don sallah dai ta cika, amma dai ta yi karhanci inda ba ta buɗe su da gangan ba. Don da gangan kan ya zama ma'asiyya. To wannan kamar mutum ne yana cikin sallah ya yi talabbusi da ma'asiyya, to kaga sallan za ta rushe akan wannan. Amma tafin kafa ko ta sujada sai waɗannan nata buɗe, to ya kamata ta rufe su, don wannan ita duka gaba ɗaya ka san al'aura ne, to ana buƙatar ta rufe, amma ba abin da zai rushe sallah ba ne.
Wannan cikon tambayan matafiyin nan yana tambaya cewa shi da ya tashi zai cika sallah sai wani ya zo ya bi shi.
To wannan wanda ya bi shi ba shi da sallah, domin shi mamumi ne shi kansa, ba zai zama liman ba. Saboda haka in ya yi sallah ya zama nafila, ya tashi ya sallansa. Amin ya rab. Masha Allah. Shi ne ko? Oh, to shi ke. Masha Allah. Ah, ta.